Kallon mu, assalamu alaikum. A yau muna Talata, 24 ga watan Disamba shekarar 2024. Labarai za ku kalla daga nan DTV Hausa tare da ni Aisha Ahmad Iguda. Gwamnatin jihar Kano ta ce za ta ci gaba da inganta fannin harkar sufuri da samar da kyawawan tsari a faɗin jihar. Sabon kwamishinan sufuri Alhaji Ibrahim Namadi Dala ne ya bayyana hakan jim kaɗan bayan kama aiki a matsayin sabon kwamishinan sufuri na jihar. Biyo bayan barin ma'aikatar bibiyar ayyukan gwamnati da Gwamna Abba Kabir Yusuf ya mayar da shi. Namadi Dala ya ƙara da cewa zai tabbatar ya ɗora a kan dukkanin ayyukan baya tare da samar da sababbin yanayi da za su ciyar da jihar Kano gaba a fannin sufuri.
Insha Allahu muke ganin canji ne mai albarka, kuma canji ne wanda zai kawo canji akan harkar transport. Ina ganin tsare-tsare already wannan gwamnati mai albarka ta Injiniya Abba Kabir Yusuf dama tana da shi, kuma ta yi shi, ta sa shi a cikin jadawali na abubuwan da za ta yi al'ummar jihar Kano. Allah bai wuce mu mu tabbatar da cewa wannan tsare-tsare da aka yi domin wannan ministry ta ci gaba, kuma al'ummar Kano su ci gaba, kuma ya taimaki wannan gwamnati, mu tabbatar da cewa an ci gaba da yin su kamar yadda aka fara yin su, kuma mu ƙara ƙaro wasu sababbin tunani wanda za mu ƙara ciyar da wannan ma'aikata gaba da kuma wannan gwamnati mai albarka.
Da yake jawabi, shugaban hukumar kula da zirga-zirgar ababen hawa ta jihar Kano Karota, wato Injiniya Faisal Kabir, ya bayyana irin matsalolin da suke fuskanta tsakaninsu da masu tuƙi ba bisa ƙa'ida ba, inda yake fatan wannan ma'aikatar za ta samar da kyawawan tsari.
Muna fuskantar matsaloli manya-manya akan harkar masu illegal motor park, kuma alhamdulillah abubuwa sun yi nisa akan shirye-shirye da tsare-tsare da muka ɗauka akan wa'innan tsarin illegal motor park. Mun yi kwamitituka daban wanda mai ba gwamna shawara kan harkokin tashoshi ba dare ba rana ya shiga ya tattara jawabai da jadawali da bayanai, kuma ya kawo mana rahoto akan wannan. Don Allah ya da muna nan dab da ɗaukar matakai wanda ya dace wajen maganin wannan matsaloli ba tare da an ji koke-koken jama'a ko hayaniya wajen warware wannan matsala ta harkar illegal motor park da yake faruwa a wannan jiha. Akwai matsaloli da yawa da suka haifar da wannan, musamman gwamnatin baya ta shiga tashoshinmu na jihar Kano masu albarka, aka gine su, aka gina sto-sto, aka gina shaguna, aka gina gidaje a cikin tasha. Dole sai an kawo gyaran gyara tashar, sannan kuma a samu gyaran yadda za su kansu wa'innan wanda za a tasa a sama musu inda za su koma su ci gaba da neman abincinsu.
A nan kuma tsohon gwamnan jihar Kano Sanata Malam Ibrahim Shekarau ya ƙalubalanci jam'iyyar PDP da ta yi amfani da matasan ƙasar nan wajen lashe mafi yawan kujeru a matakan tarayya da jihohi a zaɓe mai zuwa. Sanata Shekarau ya bayyana hakan ne a wajen bikin ƙaddamar da kwamitin amintattu na ƙungiyar shugabannin matasan jam'iyyar PDP na shiyyar Arewa da na jiha a Abuja a ranar Litinin ɗin makon nan. Ya kuma buƙaci matasa da su haɗa kai da jam'iyyar ta PDP a matsayin hanyar da ta dace wajen fitar da Najeriya daga dukkanin ƙalubalen da take fuskanta. Tsohon ministan ilimin ya jaddada cewa shekaru 16 da PDP ta yi tana mulki sun fi ƙarfi da inganci ga 'yan Najeriya. A nan ma dai hukumar da ke yaƙi da cin hanci da rashawa ta EFCC ta gurfanar da wani mutum mai suna Sunusi Hashim bisa zargin almundahanar taki ta Naira miliyan 108 a jihar Kano. An gurfanar da Hashim ne a babbar kotun tarayya da ke Zaria a gaban mai shari'a Kabiru Dabo kan zargin rashawa wanda ya saɓa da sashi na 293, wanda kuma ya cancanci hukunci a ƙarƙashin sashi na 294 na kundin laifuka. Ana zargin sa ne da karɓar Naira miliyan 108 daga hannun Ahmad Muhammad Liman da kuma Bashir Muhammad domin ya kawo musu taki, amma sai ya ƙi kawo musu, duk da ya ƙaryata zargin da ake masa a gaban shari'a. A ƙarshe dai mai shari'a Dabo ya ɗage sauraron shari'ar zuwa ranar 10 ga watan Fabrilun shekara mai kamawa, sannan ya buƙaci a ajiye wanda ake zargin a gidan gyaran hali. Gwamnan jihar Gombe Muhammadu Inuwa Yahaya ya sanya hannu kan ƙudurin dokar kula da masu buƙata ta musamman, wadda ta ƙunshi kafa hukumar masu buƙata ta musamman a faɗin jihar. An yi dokar ne domin samar da daidaito da adalci tare da tsara hanyoyin da za a taimaka wa mutane masu buƙata ta musamman a jihar da kuma tabbatar da cewa ana damawa da su. Gwamnan ya naɗa Isyaku Adamu a matsayin shugaban sabuwar hukumar kula da masu buƙata ta musamman a lokacin da aka gudanar da bikin sa hannu kan dokar wanda aka yi a gidan gwamnatin jihar.
A cewar gwamnan, tun a lokacin da ya hau kujerar gwamna yake ƙoƙarin kula da masu buƙata ta musamman, inda a cewarsa hakan ya sa tun a farko ya naɗa mai taimaka masa na musamman kan harkokinsu. Nan kuma wani mutum a jihar Ebonyi mai suna Joshua Nwapo ya kashe matarsa mai suna Charity bayan wata takaddama da ta kaure tsakaninsu kan yadda za a sarrafa doya. Lamarin dai ya faru ne bayan da ma'auratan, waɗanda suka kwashe shekaru 17 da aure, suka samu saɓani kan yadda za a yi da doya, yayin da Charity ta fi son a soya doyar, inda shi kuma Joshua yake son a dafa ta. Cece-kucen dai ya yi zafi, a ƙarshe Joshua ya kulle matar tasa a ɗaki, sannan ya yi mata dukan kawo wuƙa, wanda hakan ya yi sanadiyyar mutuwarta. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar DSP Joshua Ukandu ne ya tabbatar da faruwar lamarin. Ya ce a halin yanzu suna gudanar da bincike, kuma da zarar an kammala za a gurfanar da wanda ake zargi a gaban kotu. Ƙungiyar dillalan man fetur ta Najeriya IPMAN da kuma kamfanin mai na ƙasa wato NNPCL sun ce za su ci gaba da sayar da man fetur a tsohon farashi har zuwa lokacin da tsohon kayan da suke da shi zai ƙare. Kamfanin na NNPCL dai ya ce a sabon farashin dai za a rinƙa baiwa dillalan man fetur ɗin akan naira 899, inda su kuma za su rinƙa sayar da shi akan naira 935. Shugaban dillalan man fetur na ƙasa shiyar Arewa maso Yamma, Alhaji Salisu Tantan ne ya bayyana hakan yayin wata tattaunawarsa da BBC. Ya ce yanzu haka ƙungiyar tana tattaunawa da matatar mai ta Dangote fara ɗaukar man a sabon farashi. A nan kuma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya bayyana ƙudurin gwamnatinsa na ci gaba da aiwatar da gyare-gyaren haraji, yana mai jaddada mahimmancinsu ga inganta tattalin arzikin Najeriya. A lokacin hirarsa ta musamman da ya yi da manema labarai a jihar Legas, Tinubu ya kare ƙudurin gyaran haraji wanda yake ƙunshe a cikin dokokin da ake tattaunawa a Majalisar Tarayya, ciki har da Dokar Haraji ta Najeriya da Dokar Kafa Hukumar Haraji. Kodayake gyare-gyaren sun fuskanci suka daga wasu shugabannin Arewa, sai dai Shugaba Bola Tinubu ya kare tsarin, inda ya ce suna tallafawa talakawan Najeriya tare da kawar da tsofaffin tsarin haraji na mulkin mallaka. Ya ce gyaran dokar harajin ya zama dole, domin ba za a ci gaba da dogara da tsofaffin tsare-tsare ba. Daga ƙetare kuma, kamfanin Orano na ƙasar Faransa, wanda ke aikin haƙar uranium a Nijar, ya shigar da ƙara a gaban kotun shari'ar harkokin kasuwanci. Kamfanin ya shigar da ƙarar ne domin ƙalubalantar matakin da gwamnatin ƙasar ta ɗauka na ƙwace masa kwangilar aikin haƙo uranium a gurin haƙo ma'adinai na Imouraren, wanda yake ɗaya daga cikin mafi girma a Afirka. Tun a watan Yunin da ya gabata ne dai hukumomin mulkin sojin Nijar suka karɓe ikon haƙo ma'adinai daga hannun kamfanin na Orano. A nan kuma 'yan tawayen Houthi da ke Yemen sun harba makamai masu linzami cikin daren jiya zuwa babban birnin Isra'ila na Tel Aviv. An harba makaman ne sa'o'i ƙalilan bayan da ministan tsaron Isra'ila ya yi alƙawarin ƙara yawan hare-haren da Isra'ilan ke kai wa mayaƙan. A halin da ake ciki kuma, a birnin Bethlehem an fara bikin Kirsimeti a yau, shekara ta biyu a jere kenan ana bikin ba tare da wata walwala ba. Ƙarshen labaran kenan kuka kalla daga nan DTV Hausa. A madadin editan da ya tace labaran, wato Abbas Abdulrahman. Ni da na karanta, Aisha Ahmad Iguda, nake cewa mu huta lafiya.